Ke gidi.
Ina gajiya.
San da zuwa.
Ya gida ham.
Lafiya lau.
Ya gida.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Kuna nan kalau?
Lafiya kalau.
Ya yaran?
Lafiya kalau hajiya.
Ya ruwa kuma?
Mun gode wa Allah. Ai lokacin.
To madalla, alhamdulillah.
Hajiya, zaki mamaki ne a gidanki.
To.
To hajiya, ni ne haƙu.
Eh.
Zama na musulunci.
Eh.
Zama na kwataka kuma zama na ake na lafiya.
Eh, haka ne.
Idan mutum ya ga abu ba daidai ba, to yayi magana.
Eh. Haka ne.
Yanzu hajiya, yanzu wannan yaro haka za a sake shi kamar tinkiya sakaka, sai abu duk wata masifa sai ya kwaso kina a sa masa ido. Hajiya, wallahi wallahi in ce sai na same ki. Lalle abin da ki ƙoƙarin ki wannan yaron wallahi maganin sa. Bakin duniya fa hajiya ake baki fa na mutum.
Wallahi Malam Hamisu, ba ido aka sa masa ba. Ba mu sa masa ido ba. Wallahi ba abin da ba na yi. Duk abin da ka sani da zan yi shi wanda wai zai tsorata ko ya daina abubuwan da yake, ba abin da ba na yi. Amma yanda ka san kullun tura shi ake yi. Yau idan ya fito da wannan, gobe ba shi ne ba, kuma wani sabo ne daban. Yanda ka san wahayi ake masa na shegantaka. Yaron na haka yake ni har na gaji na rasa yadda zan yi da raina wallahi.
To yaron nan hajiya, ni dai ka wallahi in dai ki zuwa nan yanzu insha Allah zai iya ƙoƙari.
Abin ya dame ni nima.
Hajiya.
Na'am.
In ya zo.
Eh.
Turo mishi, ai dana kowa ne hajiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne, mugu ne sai me shi.
A turo shi zo same ni. Ya zo same ni.
Wannan haka yake.
Ba komai.
To na gode fa, Allah bar zumunci.
Allah ya Ba komai hajiya, ba komai.
Na gode wallahi, na gode.
Ba komai.
Oh, wannan yaro, wannan yaro, wannan yaro, ka duba dai ka ga Malam Hamisu duk da shiru shirun sa a unguwan nan. Wai har ya iya tahowa yanzu ya zo ya kawo ƙarar ɗan nan, ni dai Allah ya shirya min shi, Allah ka shirya min shi dan.
Tijara, ɗan tijara, gashi nan kuɗi, ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, gashi nan kuka gan shi, gashi nan ɗan tijara ne, tijara.
Ɗan tijara. Kai ɗan tijara. Kai ɗan tijara.
Ka gane ni?
Ya zan gane ka haka?
Ɗan tijara.
In nema haka ai ina ganin zaka fahimce ni ko?
To.
In kuma baka gane ni ba, ai ka gane ka je gidanmu ko har ka ce a turo ni, to an turo ni menene in na zo wajenka?
To yanzu kai da nace a turo kan, ka ɗauka cewa duk turon ka da aka yi ba ƙauna ce sa a turo ka ba. Yanzu kai ba ka jin kunya don girman Allah ka dubi wannan. Kana ɗan musulmi a sai a cikin musulunci ka zo yanzu wannan me wannan?
To musulunci ba a zuciya ba ne, shi kuma attaqawa hahuna tsoron Allah ya a zuciya yake ko? Ko ba haka ba ne? Kuma duk kai ai dan adam ne, dole ba za a rasa ka da wani abun da kake yi wanda Allah baya so ba.
To ne ina zuwa dai. Wannan ba ni ba ya wannan ba. Kai ba ka jin kunya. Mahaifinka ya zo amma mahaifiyarka tana da rai. Rika ɗauko mata magana kala kala. Wallahi ka kiyaye duniya baki mutum yanzu gara baki maciji. Ka ɗauko wannan ya zata da kai.
Kai ne garanto na, kai za ka yi mun garanto, ba ɗan adam ne zai mun garanto ba, Allah ne zai mun garanto tunda shi ne shahidi.
To ka kiyaye kanka, ita duniyar kake gani wallahi duniya yawa ta fi ƙarfinka. A zo a ga ma gaskiya ko ni ko in ce a tura da zai magana ki zo to wani ga maka.
Har abada ba ku da wanda za ku yi wa wa'azi sai talaka mai ƙaramin ƙarfi. Ko wa'azi ne ba za ku yi ba sai azumi ya zo. Ka ji wani na ɗau nauyi, ni ne mai ɗaukan nauyi. Ɗaukan nauyi riyar riyar. Idan ɗaukan nauyi ne, marayu nawa aka bari a unguwa wanda ya kamata a tallaba? Ai mahaifina ya rasu, waye tallafan, waye taimakan?
To ni kaji ne, kaji ce kaji murya ta ne.
Saboda me ba za ku taɓa gaya mutum gaskiya ba sai talaka? Ai ga masu yin abin da ba kyau nan a matsalita, a yi ha'inci, a yi kawarci, a yi waye, duk ba za ku yi musu wa'azi ba sai talaka mai ƙaramin ƙarfi.
Ka kiyaye ni fa.
Saboda kwaɗayin buhun shinkafa na azumi, buhu 2 da siga.
Ai ya kake daidai.
Kullum ku ne kan gaba wajen addu'ar uku da waina. Bismillah 19 kan mutum ya haɗi yau an ce ƙulhuwan lahu 11, ka rasa me ya ci ɗayar.
Ka kiyaye ni fa.
To abin da zan gaya ma, ka fita daga wurɗata kawai. Eh, in ka ga dama kai mun addu'a, in ba ga dama ba ka ƙyale ni. Allah shine mai shiryewa. Ha? Allah shine mai shiryewa. Kuma duk mai ganin wani a watse yana ganin ai wane ya watse, shi ya tsira.
Ha? Aljanna ta mai rabo ce. Kuma Allah yadda albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mun dace mun tsira. To abin da zan gaya ma, ka fita daga hurɗata.
Mahaifiyarka ne muna zaman lafiya da ita, shine kawai ka haka.
Daga baya kenan.
Allah taimaki bawanka, kar ka bar bawanka ya lalace. Ainiya a sa awaki garke, kura ta yi ta yawanta, kalacin akwai hadusa, in ba ta samu ciyawa ba. A ba ta ɗiyan gawo in kauta ke cin shi ta lalace.
Wannan shine magana.
Allah ya ja zamanin Galadima.
Abin da yasa na kira sarkin gida, na kira ka nan gurin mai wannan sirri da kai.
Eh.
Kaga sarkin na abin da yake mana ya fa ishe ni.
Ranka ya daɗe.
Sarauta fa ya gada na gada.
Wannan gaskiya ne.
Da abin da yake kallon sa nake yi.
Eh.
In ya zo na a fada, kaga din da yake wani kumburi ina cika, sai ka ce shi kansa. Mu za mu yarda da irin wannan? Ba za ta sabu ba.
Ranka ya daɗe. Kamar baka san tarihin gidan nan ba. Ai shi sarki haka haka yake ganin ka. Ai ranar da ya hau mulki.
Na'am.
Yasa aka ɗago kundin tarihin gidan sarauta ya karanta huɗubar kakansa. Ni na karanta masa huɗu batun galibatin ya huɗu ba gamshasshiya. Ku bani gargali ne, kai ka sani.
Na san wannan.
Kabila biyu ce, da bani gargali da bani harɗubu. Su suka haɗu.
Eh, ƙwarai. Su ne usulun sarauta garin nan.
Tun zamanin sarki ya judu ya ce a haɗa ku. Ba wacce za ta yi sarauta sai da ɗaya. Ɗaya kuma ta fi ɗaya ƙarfi, naku ya fi ƙarfi, amma sai aka samu rashin sa'a ya mutu a filin yaƙi.
Haka aka yi.
Kamata ya a ɗau ɗaya daga cikin zuri'ar ku a bashi, amma tun da abin munafurci ne. Kakanmu da ya faɗi wannan maganar, Allah ya ji ƙan Lawisa, aka yi masa yankan rago.
Allah. Eh, haka to wannan ba Allah ya gafarta masa, ai yayi shahada.
A matsayinsa na bawa aka ce ina ruwansa, bawa yana magana ne a sarauta.
Ba komai.
Kana ji na?
Na'am.
To shine aka ce ku har abada di'in wa da'iman daga nan har Allah ya busa ƙahonsa kuna nan a Galadima. La malikul alaikum fil hazar tari, ba za ku taɓa yin wata sarauta ba sai dai Galadima.
To abin da nake so da kai sarkin gida, wannan magana da muka yi da kai akan wannan isho da muke so mu darar da shi. To idan ya tabbata, kaga wannan matsayi na Galadima, shi zan baka.
A hawa dan Allah.
Wallahi ne maka alƙawari.
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
To shikenan.
Matarsa ma ai sai yanda ta yi da shi. Duk wannan fa kama a ba da ba ta iska ba ce?
A gurin madan akin banza ne?
Ni nake kallon abin da ake yi. Ta sa shi rawa, ta sa shi waƙa, ta sunkuya ya goya ta. Ina kallon bijiri a gidan nan.
A'a, ba wani abu ba ne ai. Ai lalata ɗari ba ɗaya ce, ba wacce ban haddace a kaina na santa ba. In takama sarki sammako ni a hanya na kwana.
Godiya nake, kai na rasa ma me zan ma.
Ba komai wannan Allah ya tabbatar.
Eh, a gama lafiya. Sarkin gobe, sarkin gobe, sai ka yi sarauta. Eh.
Amfanin haka babu amfani, shi yasa ake so duk mutumin da zai kira ka mu'amala ka ga kayi ƙoƙari ka kamanta gaskiya. Ni ban ji daɗi da wai har ne ta kanku kuna yin hayaniya ba. Dan Allah ku rinka kiyaye ka ji ka yi haƙuri kuma ga wannan kawo mashin ka je ka same shi.
Salamu alaikum. Akara maka ya gaji.
Ranke daɗe ya ƙoƙari an fito.
Lafiya lau. Dama na je gida ne aka ce ba baka nan.
Ayya, lafiya dai ko?
An ce yayana ya ci maka mutunci san ran shi, ya yi maka wulakanci saboda kawai ka bashi shawara.
Kuma shine wannan.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi mu ma haka muke fama da shi, musamman ma ni da nake kanwasa haka yake ci mun mutunci san ransa. Baban mu ma bai ƙyale ba, ka yi haƙuri.
Ayya, wannan ai ba wani abu ba ne ko? Babu komai. Kuma fa ai haƙƙi ne akan mu, dole sai mun sauke shi. Mu ci gaba da gaya masa gaskiya har lokacin da Allah zai ganar da shi daina wasu ɗabi'u da ba su da kyau. Babu komai.
To na gode.
Ni ke da godiya.
Na gode.
Allah ya kiyaye. Na gode sosai. Na wannan.
La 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 la. Ashe ba ki da mutunci?
Kawai sai ka kwala min wannan abun.
An kwana miki.
Kai, ita kake duka da wannan ɗan iskan takalmin naka mai kamata jirgin ruwa? Shi ne kake dukan ta da shi?
Saboda bata san muhimmancin takalmi ma na ba, wannan da kike gani ranar Juma'a nake sa shi. Wannan ran Asabar nake sa shi. Wannan na ran Lahadi ne. Wannan na Litinin ne, ga na Talata. Ga na Laraba. Wannan saboda ko harkar fati ina ji da shi, shine ta ɗauko take baɗa ma ƙasa. Kin san darajar takalmin ne?
A'a, yanzu darajar takalmi har ya fi naka? Ƙanwarka ce fa, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya fa da ita.
Amma za ka zo ka ɗauki wannan mantareren takalmi ka dinga mauta mata ba sai ka karya mata ƙashin baya, sannan hankalinka zai kwanta, mara kunya fitsararre. Iya?
Ai ba so na ake ba, an fi santa. Duk abin da na yi ran nan zuwa ne na ce ba ni da lafiya, na ce ina yin atini, aka kasa sai mun tarazan. Ita ko har ƙarin ruwa aka yi mata ran nan.
Kai yanzu a girman ka da tsaba rashin mutunci irin naka, mara kunyan banza, mara kunyan wofi, fitsararre, na ƙara da ka sake ɗaukar hannu ka doki yarinyar nan, wallahi ranka zai ɓaci.
Kuma gara ma da ba a siya maka maganin.
Ɗan tijara. Ka jin gaya maka. Saboda baka san darajar iyaye ba ko? Baka da mutunci ko? Allah wadanka. Mara kunya fitsararre. To Allah ya isa tsakanina da kai, nono na ma da ka sha.
In bai isa ba zai dan jima da kabewa ne.
Tijararren kawai, ɗan tijaran kwa. Za ka ci gidanku wallahi ne nake gaya maka. Mara kunya fitsararre.